'Yan uwa, salamu alaikum. Wallahi, wallahi mu faɗa kanmu gaskiya. 'Yan uwa, ba ka gane cewa Afirka an yi mana nisa, an bar mu cikin duhun kai, sai wani ɗan abu ya faru a Afirka za ka gane cewa har yanzu mutanenmu kanmu na cikin randa. Wai akan wannan maganar da ta fito akan Nijar ta shiga da ficen baƙi da sauransu da kuma takardun 'yan ƙasa. Wallahi Afirka ne kawai ba mu saba ganin haka ba, saboda ba mu da ci gaba, ba mu da wayewa, muke ganin abin wani bambara kwai. To bara na faɗa muku, na rantse da Allah, kula da shige da ficin wanda ba 'yan ƙasa ba a kowace ƙasa yana taimakawa ƙasar da tsaro kashi 60 cikin 100. Na rantse da Allah, babul misal, idan ka duba manyan ƙasashe guda biyu yadda suke fama da matsaloli a yanzu na tsaro, na insecurity, na rantse da Allah yana ɗaya daga cikin sakacin hukumomi na rashin ɗaukar mataki da shige da ficin da duk wanda ba ɗan ƙasa ba, da kuma ƙoƙarin a jaddada duk ɗan ƙasa sai ya riƙe national ID card na shaidar zaman shi ɗan ƙasa. Wai kaga wannan abin da Nijar ta yi yanzu na wanda Baba Abdulrahman ya sa hannu a kai, na cewa duk ɗan ƙasa ya gyara takardun shi kuma duk baƙo a san shigar shi a san fitarsa, ake wata hayaniya a kai. Wannan fa ci gaba ne. Na rantse da Allah ko duk Afirka ya kamata kowace ƙasa ta ɗau wannan matakin. Albishirinku, na rantse da Allah duk babban rikicin da yake faruwa a ƙasashen Afirka da Najeriya da Sudan, yadda aka shiga aka tarwatsa su, ake nema a kawo rashin ci gaba a kowane lokaci. Wallahi yana ɗaya daga cikin rashin ba da kulawa ga waye shigo, waye fita. Ɗan ƙasa ka nemi national ID card duk gidan uban da kake, komai ka yi sai an nemo ka. To duk Afirka, wallahi ban cire ma ko ina ba, babu ƙasashen da ake shiga kai tsaye harigido da sakarai da kowa ta ko ina ka shigo ka faɗo ka zauna a baka gurin zama irin ƙasar Najeriya da Sudan. Ka je ka yi bincike ka gani, kuma ka ga yanzu cikin halin da suke ciki. Rashin kula da shige fitin jama'a yana kawo insecurity fiye da tunani, rashin tsaro. Amma kai ɗan ƙasa ka je ka yi takardar ƙasa, ka riƙe takardar ƙasa, duk inda aka ganka za a iya cikin ɗinka, ka ba da takarda da sunanka da sunan babanka da sunan unguwarku, kai ɗan wane gari ne. Ɗan wata ƙasar zai shigo, ko da zai shigo a bashi takardar izinin zama a ƙasar, irin yadda Nijar ɗin ta fitar yanzu. Yanzu ka duba duk mutuncin da yake tsakanin Pakistan da Kyrgyzstan, wallahi sai ka yi takardar shiga da fita. Ka duba duk tsakanin Saudiya da Yaman, ɗan Yaman duk lokacin da zai shigo sai ya shigo da takardar shaida, idan babu ita za a mayar da shi. Ka duba duk mutuncin da yake tsakanin Dubai da Saudiya, sai sun yi takarda za su shigo. Bahrain haka. To mu Afirka sai yaushe za mu waye jama'a? Afirka sai yaushe za mu waye? Wannan abu ne fa na ci gaba. Yanzu haka a ƙasar nan, wallahi idan baka da takardar shaida baka isa a baka gidan haya ba. Kuma idan aka baka kasa wanda baya da ita, to kai ne masa'uliyarsa. Kai in ƙare ma da ƙarab a garin nan, na rantse da Allah Larabawa in suka ga motar ka ta fiye shiga da fici ba su santa ba, gidan kowa da kyamara. Idan suka ga motar ka ta fiye shiga da fita ba a santa ba, wallahi yanzu za ka ga hukuma ta zo bayanka. A tuhume ka, me kake yi, me ka zo yi, ina za ka kuma ina za ka je. To wallahi Afirka mu waye. Wannan ba wani abu ba ne. Kuma duk wai sai ka je ka ga ɗan ƙasa mutum dubu kaza, wallahi wani national ID card wannan ta ƙasarsa ba ya da shi. Dan Allah wannan ci gaba ne? Mu yaushe za mu kai ci gaban mu? Wannan wajib ne kowa ya je ya yi takardun shi daga na haihuwa zuwa na ɗan ƙasarka, ka riƙe ka bari a jefanka. Ya subhanallah, ko mutuwa ka yi a wani gurin, accident da sauransu, ana duba takardanka jebanka za a ga eh wannan ɗan gari kaza ne, gashi nan wane kaza wane kaza. Mutum nawa suke mutuwa yanzu ba a san ba ma in ina ne su. To dan Allah Afirka mu waye. Wallahi wannan abin da sojojin Nijar suka ɗauko, wallahi abu ne mai kyau.
Sai dai a yi fatan alkhairi, Allah tabbatar da.